عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هو عبد لله فلا يعبد، ورسول من الله فلا يكذب، بل يجب أن يطاع ويتبع، ولا يعبد الله إلا بما شرع. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki. Muna gode masa da ni'imominsa subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukaki ya ƙara nufanmu da haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Umar ibn Abdulaziz, wanda ke GRA, tsohuwar GRA, bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi a garin Bauchi. Kamar yadda muka saba haɗuwa don karatu cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan watan da albarka, tare da fassara shi gwargwadon abin da Allah maɗaukaki huwace mana zuwa harshen Hausa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu da faɗan daidai da kuma aiki da daidai. Yau kuma ya dace da wuni na a dare na 11 ko? Dare na 12 ga watan Ramadan ko? Dare na 12 ga watan Ramadan. Bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1434, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 7 shekara ta 2013 miladiyya. Idan ba ku manta ba, jiya muna nan a cikin aya ta 89, faɗin Allah maɗauka cikin suratul Ma'ida. Aya ta 89 a cikin suratul Ma'ida, faɗin Allah maɗaukaki, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Wannan aya Allah ya karanta ta a daren jiya, sai dai lokaci bai ba mu dama mun faɗi matsaloli da muke so mu faɗa a cikin ayar ba, gwargwadon abin da Allah maɗaukaki ya ba mu dama. Da haka yau ma da zai sake maimaita mana wannan aya, aya ta 89 a cikin suratul Ma'ida. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ce, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah maɗaukaki baya kama ku da yasasshiya da kuka yi cikin rantsarantan ku, walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah maɗaukaki yana kama ku ne bima aqadtum al-ayman, da abin da kuka kudurce rantsuwa a kansa, kamar yadda Allah maɗaukaki ce cikin suratul Baqara, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, abin da zukatanku suka aikata, suka kudurce, kuka yi nufinsa. Irin wannan shine abin da ake kama ku da Da laifi a kansa. Fa kafaratuhu, shi kuma kafararsa irin wannan rantsuwa idan kun aikata ta, kafararta it'amu asharati masakin, ciyar da miskinai guda 10, min awsat ma tut'imuna ahlikum, wato cikin a zababbun abin da kuke ciyar da iyalanku, ko min awsat ma tut'imuna ahlikum, cikin matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko ku tufatar da su, aw tahrir raqaba, ko kuma ku yanta baiwa. Faman lam yajid, duk wanda bai samu iko ba, fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumci kwanaki guda 3. Zalika kafaratu aymanikum, wannan shine wato kafarar rantsarantsan ku, idan halaftum, idan har kun rantse. Wa hadu aymanikum, Ubangiji ta'ala ya ce ku kiyaye rantsarantsan ku, kada ku rinka yawan rantsuwa, ko idan kun riga kun rantse akan abu, to ku tsaya ku doge, kada ku rantse ba za ku yi ba kuma ku zo ku aikata, ko kuma ku ce ba za ku yi sannan kuma ku yi ba. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, Ubangiji ta'ala ya ce haka nan Allah madaukake ke bayyana muku ayoyin sa, la'allakum tashkuruna, ko kwa gode masa. Matsalar da muka tsaya jiya akan ta, abubuwa guda uku da Allah madaukake ya faɗa na kafara. Yace fa kafaratu id'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Abubuwa guda uku Ubangiji ta'ala ce na farko ku ciyar da miskinai 10. Ciyar wannan da za ku yi min awsat ma tut'imuna ahlikum, za ku ciyar da su ne da matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka fassara. Wasu malamai suka ce min awsati, daga zababban abin da kuke ciyar da iyalanku, domin kalmar alwasat yakan ɗauki ma'anar zaɓaɓɓe, sannan kuma yakan ɗauki ma'anar matsakaicin abu, kamar yadda Allah madaukake ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Wasatan ɗin nan galibin malaman tafsiri a cikin wancan aya suka ce ai khiyar, Ubangiji ta'ala ya zaɓaɓɓu. Haka ma faɗin Allah maɗaukaki hafizu ala salawati was salati wusta. Da yawa daga cikin malamai abin da suka ce kenan zaɓaɓɓiyar sallah. Sai zama kalmar alwasat akan yi itlaqin ta ana nufin zababban abu, sannan kuma ana faɗanta ana nufin da tsakiya. To shi yasa sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shi matsakaici, domin matsakaici shine a tsakiya. Wasu malamai suka ce ana nufin zababbe cikin abin da za ku ciyar da iyalan nan. Sannan sai Allah maɗaukaki ya ce ko ku tufatar da su. Na uku, ko ku yi ƴan baiwa. Ubangiji ta'ala ce ku yi kaza ko ku yi kaza ko ku yi kaza. Wannan yasa jumhurul ulama suka tafi akan cewa zaɓi aka ba mutum. Idan ya ga dama ya ci da miskinai 10, in ya ga dama ya tabbatar da miskinai 10, in ya ga dama ya yanta baiwa. Wannan sai wanda ya zaɓa. Idan ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ne, Allah madaukake ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Duk wanda bai samu iko ba, bai samu dama ba, to sai ya azumci kwanaki guda. Kaga wannan yana daga cikin babban kuskuren da mutane suke faɗawa ciki. Haka kawai mutum idan rantsuwa ya yi rantsuwa akan ba zai yi ba, ko ya yi rantsuwa akan zai yi, ba zai ma waiwayi waɗancan guda uku ba, kwata-kwata ba zai waiwaye su ba, kawai sai ya ce azumi zai ci aikata. Wasu malamai suna ganin cewa ana duba abin da ya fi wahala wa mutum ne a ɗora masa, amma nan ba shi da dalili a cikin shari'a. Al'aslu abin da shari'a ta faɗa shine ɗaya cikin ukun nan kana da zaɓi. Idan baka samu ɗaya cikin ukun nan ba, to sai ka koma na ƙarshe shine azumi. Matsala ta gaba, Allah maɗaukaki ya ce ku ciyar da miskinai guda 10 daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, ko zaɓaɓɓen abin da kuke ciyar da iyalanku, kamar da su malamai suka fassara. Ciyar wannan Allah maɗaukaki ya nassanta, ya ce miskinai ake ciyarwa. Shi yasa malamai suka ijma'i akan cewa ba a ciyar da mawadaci. In ka ciyar da mawadaci bai bata yi ba, kafarar ka bata yi ba, sai ka sake in ka ba mawadaci. Haka nan kuma malamai suka sake ijma'in cewa ba ka ciyar da wanda ciyar da shi yake zama wajibi a kanka. Duk wanda ciyar da shi yake zama wajibi a kanka, to ba za ka ciyar da shi ka ce ka yi kafara ba. An ce ka ci da miskinai 10, sai ka ƙirga mutanen gidanka da matarka da 'ya'yanka, sai ka ce ai sun kai 10, sai ka ba su abinci. Wannan kafara ba ta yi ba. Dole Ba su da shi ka ci da su. Sai ka ce to ai babana gashi nan da sauran yan ƙannena sun kai 10, dan haka shikenan in na ci da su yau shikenan. Kafara ba ta yi ba. Sai waɗanda ba su zama dole ka ci da su ba. Allah maɗaukaki ya ce a ci da miskinai, amma bai faɗi yaya za a ci da miskinan ba. Yaya, wani irin abinci za a ba su, yaya yawan abincin da za a ba su. Ubangiji ta'ala ya faɗi cewa a ci da miskinai. Wannan yasa malamai suka yi saɓani akan me za a ba miskini. Galibi sabanin ya gini ne akan cewa shin in aka ce ka ci da mutum, in ka ba shi abinci sau ɗaya shi kenan ka ci da shi, ko a'a in ka an ce ka ci da shi sai ka ci da shi a wurin sannan ka ci da shi. Wasu malaman suna cewa ai in aka ce ka ci da mutum to ana nufin ka ci da shi a wuni guda. Da haka suka ce mafi kankantan abin da za a ce ka ci da mutum kuma shine ka ba shi abinci sau biyu a rana, ka ba shi wal asha, ka ba shi abincin rana da abincin dare. Suka ce wannan shine mafi kankantan abin da za ka ci da mutum. Wannan shine abin da Abu Hanifa rahimahullahu ya tafi. Shi yasa ya ce in alkama ne za a iya ba da sa'i ɗaya, su rabin sa'i, amma duk abin da ba alkama ba sai an ba da sa'i guda. Saboda shi a wajensa sai ka ba shi abincin rana da abincin dare sannan ka ci da shi. Amma sauran malamai sun baka cewa a'a, in dai an ce ka ci da mutum, in ka ba shi abinci sau ɗaya ci ya ƙoshi, to shi kenan magana ta kare, ka ci da shi. Kuma wannan shine abin da ya fi fitowa fili. In dai aka ce ka ci da wani, ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ai shi kenan ka ci da shi. Ina ba ta gane. Ba sai ka ci da shi dare da rana sannan a ce ka ci da shi ba. In dai ka ci da shi lokaci ɗaya ci ya ƙoshi, shi kenan ka ci da shi. Shine it'am kenan, ciyarwa. To waɗannan malaman da su ne mafi yawa suka tafi akan cewa ciyarwa ne sau ɗaya, ko dai abincin rana ko abincin dare, duk wanda ka bashi yayi. Sai suka samu saɓani, to gwargwadon yaya ne zai ishi mutum, gwargwadon yaya ne zai ishi mutum ya ci ya ƙoshi. A san mutane iri-iri, wani shi cin abincinsa in ka gani sai kai ta mamaki. Wani kuma ka ga abincin da zai ci sai ka riƙe baki. To shi yasa sai suka samu saɓani akan abincin. Amma dai al'aslu shine ana duba wasatiyya ne, matsakaicin mutum mai cin abinci. A mutum normal, shi ba mai kankantan cin abinci ba, irin masu cin abincin na aita cewa wani me yasa ba za ka ci abincin ba, ba irin wayannan ba, ba kuma irin, ba irin abin nan ɗin nan mai asarin gizan nan ba. A'a, masu matsakaicin ci. To irin waɗannan wani irin abinci ne zai ishe su? Wasu malamai suka ce mudu ɗaya, muddin Nabi alaihi salatu wassalam. In an ce muddin Nabi kuwa shine wanda in an gwada shi sau huɗu yake ba da sa'i ɗaya, sai ya zama rubu'in sa'i kenan. Sa'i shine babba wanda ake fidda kai da shi. To akwai ɗan ƙarami wanda sai an auna guda huɗu kafin ya sa'i. Wannan shine ake ce da shi muddin Nabi alaihi salatu wassalam. Shi ko ma'auninsa malamai suka ce in kana so ka gane ma'auninsa shine a samu mutum mai matsakaicin hannu, ba mai ɗan ƙanƙani ba, ba mai kuma wawa keken hannu ba, a'a, mai ɗan matsakaicin hannu madaidaici. Cikin wannan tafi shine muddin Nabi alaihi salatu wassalam. Yanzu ko hannun nan nawa misali, duk da ina ga cewa hannun nawa bai kai ba, kamar ya ɗan gaza. To cikin wannan hannun nawa idan aka ce shinkafa ne ɗanya aka zuba cikin hannun nan nawa, idan aka dafa ta, idan mutum ya ci mai matsakaicin zai ƙoshi ko ba zai ƙoshi ba? To da haka sai suka ce muddin Nabi alaihi salatu wassalam ya isa. Na gwangwani uku na shinkafa shine muddin Nabi da sa'i shine sai dai zama muddin Nabi, ba zai zama sa'i ba. To kaga gwangwani uku kuwa ba kowane mutum ne zai iya cinye gwangwani uku ba. To sai dai shin abincin ana lura da shi ne kafin a dafa ko ana lura da shi bayan an dafa ne? Domin al'aslu shari'a ta ce ka bayar, al'aslu abin da ake so shine da ka ba da abincin kawai a kai shi baki. Shi yasa malamai ma suka samu saɓani, shin in ka ba da mutum tsaba dole ka haɗa masa Domin ka bashi zallan gero ko dawa ko shinkafa ita kaɗai haka, ai baka ci da shi ba, akwai matsala. Ka san tukunyar miya ta burkita maza akan tukunyar tuwo. Kaga kenan in ka bashi shinkafa ita kadai, to akwai sauran matsala. Da haka shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce in ba abin da yake buƙatar sai an sarrafa shi ne, ba sarrafaffe ba ne, to fa ana buƙatar sai ka bashi wani abin da za a sarrafa shi da shi. Sabanin idan sarrafaffen abinci ne ka bayar. Ina fata an gane. Amma wasu malamai suna ganin cewa a'a, sai ka ba da rabin sa'i, ba mudun nabi ɗaya ba kenan, mudun nabi biyu. Haka wasu malamai suka tafi a kai. Amma idan abinci za ka bayar da babbe, in ban da mazhabar Abu Hanifa waɗanda suka ce sai an ciyar sau biyu, to duk malaman su tafi akan cewa wajaba abinci guda ɗaya wanda in aka zuba mutum in ya ci ya koshi shikenan ka ci da shi. Kuma wannan shine abin da ya fi sauƙi, ya zama cewa dafaffen abinci ne za ka ɗauka ka ba mutum a haɗe a girke, da ka ba shi ba wata wata kawai sai dai bismillah ya fara. Amma in ka ba shi mudun masara, mudun nabi guda ɗaya, ko ka ba shi na gero, ko ka ba shi na dawa, idan shi ne matsakaicin abinci da kuke ci a garin. Domin ba a so ya zama cewa kai kullum shinkafa ake ci a gidanka, amma lokacin da aka zo aka ce ka fara ta aukan ka kuma sai ka ce a nemo maka masara, a an samu matsala ne. Baka ba da matsakaicin abincin da kai gwargwadon ka ba ne. Wani shi masaran ita ce gwargwadon sa, amma kai ba masara ba ce gwargwadon ka. Da haka sai zama na cewa abin da ya fi, wanda ya fi sauƙi ya fita daga cikin saɓani shine zama cewa ka dafa abinci ka ba wa miskini wanda zai ishe shi idan ya ci. Matsala ta gaba, Allah maɗaukaki ya ce a ci da miskinai guda 10. Shin miskinai guda 10 nan da aka ce a ciyar, dole sai an ba da miskinai guda 10 daban-daban daban-daban, ko a'a za a iya ba wa mutum guda ɗaya sau 10? Wannan ma yana daga cikin abin da malamai suka saɓani a kai. Wasu malamai suna ganin cewa dole sai dai a samu wani daban-daban a ba wannan, sannan a nemi wani ma a bashi, sannan a nemi wani ma a bashi, saboda Allah maɗaukaki cewa asharati masaki, miskinai 10. In kwaɗe kai ta maimaitawa, to miskini ne kai ta ciyarwa, baka ciyar da miskinai 10 ba. Da haka wasu malamai suka ce to dole sai an ciyar da miskinai daban-daban daban guda 10. Amma wasu malamai suka tafi akan cewa a'a, manufar dai dama shine ka ci da miskini akan kowane wato juz'i cikin juz'i guda 10 nan, domin an ce it'amu asharatu masakin, abin nufi shine zama cewa miskini ya ci ya koshi sau 10 a cikin wannan abincin da kai ka fara da shi. Da haka suka ce in ka samu guda ɗaya ma kana ta maimaita masa babu matsala. Wanda kuma yana daga cikin matsalar da ta samu fiha, ma'ana yana daga cikin matsalar da ake ɗaga kafa a kai, saboda galibi za ka samu ba wani nassi ba ne tabbatacce malamai suka tafi a kai, duk da cewa zahirin nassi ya fi goyon bayan cewa a samu mutane guda 10, domin Allah maɗaukaki 10 ya ambata, in ka ba da 10 ka fita daga cikin saɓani. Yana daga cikin abin da malamai kuma suke cewa al-khuruj min al-khilaf mustahab, mustahabbi ne idan an yi saɓani to kai abin da zaka fita daga cikin saɓani. Yanzu nan kowa ya yi da idan ka ci da miskinai 10 yayi, amma a wajen wasu in ka ci da wato a in ka ci da miskini guda ɗaya sau 10 a wajen wasu yayi, a wajen wasu kuma bai yi ba. Menene za ka fita daga cikin saɓani kenan? Ka samu guda 10 ka ci da su sai ka fita daga cikin saɓani. Ina ba ta gane, sai zama baka da wata shakka. Fa kafaratu id'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke cin abin kuke ci da iyalanku. Sannan sai Allah madaukake ce auki suwatu, ko kuma tubatar da su. A nan shi ma Allah maɗaukaki bai iyakance yaya tufatarwan ba, riga da wando da hula da rawani da safa ne, ko a'a in aka baka mayafi shi kadai ya isar, ko sai an baka riga da wando, ko sai me. Wasu malamai suka ce namiji shi idan aka bashi abu guda ɗaya wanda zai rufe jikinsa to ya ishe shi, amma mace ita sai an bata guda biyu. Wasu daga cikin malamai, amma magana tana da rauni, suka ce in dai abin za a iya ɗaukarsa a matsayin wani ɓangare na tufafi, za a iya ce masa kiswa a larabci in ka ba mutum yayi. A wannan mazhabar kenan ko rawani ka ɗauka ka ba wani shi kenan yayi, ko.
Ko safa ka bashi shikenan yayi su a wurin su. Duk wani ɓangare na sutura an ka ba su a wajen su, ko hula ne yayi. Amma wannan mazhaba ce wanda take wato ba ta da ƙarfi kwata kwata, rinjayayya ce. Galibin maganganun malamai ya tafi akan cewa za a baka ne a matsayin wato abin da zai ishe ka sallah. Abin da zai ishe ka sallah. In namiji ne za a bashi abin da zai ishe shi sallah. In mace ce za a bata abin da zai ishe ta sallah ne. Shi yasa waɗancan malaman suka ce za a iya ba wa namiji abu guda ɗaya, ita kuma mace dole sai an bata guda biyu, saboda suturar mace ya fi tsanani akan suturar namiji. Yanzu ka iya sa zulunguwa ita kaɗai kai sallah da ita, amma mace zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ta sa doguwar riga ita kaɗai ta sallah ba zai yiwu ba. Dole ana buƙatar sai an sake nemo mai khimar har yanzu. Ina fata an gane. Da haka shi yasa sai suka ce to kawai ka'ida shine duk abin da zai ishi mutum sallah ne idan ka bashi yayi. Wasu suka ce a'a, suturar da ake ɗaukar ta sutura ne a al'adance a wurin da kuke. Duk abin da ake ɗaukar sa sutura ce a al'adance ta mutunci, to irin wannan suturar ake bayarwa. Kaga mu a nan ka ba mutum dogon riga da wando, to dai ai riga ta mutunci dai kan tayi. Ina fata an gane. Idan mace ce ba, kaga in ka bata riga da zani, to kana buƙatar dole sai ka hada da me? Da khimar. Saboda tufafin da ake magana tufafin da za a iya fita da shi, ba tufafin da za a zauna a cikin gida ba. In kamar a Asia ne, sai ka nemi shirt mai ɗan kyau haka, sai ka siyo zani, sai ka hada, sai ka ba mutum. Domin suri yana daga cikin tufafi mai kima su a wajensu. Haka wani aboki ya ɗan Hindu sai ya ce mu, ya ce su alimamin juma'a ma dama da zuwa zani yake zuwa sallah, ba zai yi wa zo da wando ba ma. Da zani zai zo mumbarin juma'a, saboda shi ne al'adarsu. Shi yasa za ka yi ta ji maganar izar yana zuwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda galibin abin da suke ɗaurawa lokacin Larabawa zani suke ɗaurawa. Ko dai ka sa zani, in ka sa zani ta kasa kuma sai ka sa mayafinka sai ka rufe jikinka, ko ka sa riga. Ma'ana dai duk abin da a garinku a al'adarku wannan tufafi ne na mutunci, to in ka ba mutum shi kenan ka tufatar da shi. Au kiswatuhum kenan, ka ciyar ka wato ka tufatar da miskinai guda 10. Aw tahriru raqaba, ko kuma ka yanta wuyayi, ka yanta baiwa. Cikin waɗannan guda uku Allah maɗaukaki ya ba da zaɓi. Wanne ya fi sauƙi a cikinsu? Ciyarwa ya fi sauƙi. Sannan wanne ke bi masa? Sutura. Sannan wanne ke bi masa? Tahriru raqaba, yanta wuyayi, yanta baiwa. Wanda shi kuma yanzu baya yiwuwa ko? Tunda babu bayi. Sai Allah madaukake ce to faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, wanda bai samu ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ba ne, to sai yayi azumi. Wannan abin da aka ce za a bayar na kafara, Ubangiji ta'ala ce wayi fa it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum. Ku ciyar da miskinai guda 10 daga matsakaicin abincin da kuke ci da iyalanku, ko kuma ku tufatar da su. Wannan abincin an ce miskinai za a bayar, waɗanda za a ba su miskinai ne. Na ce ko malamai sun yi ijma'i akan cewa ba a ba wa wanda nauyinsa yake wuyanka. To amma shin musulmi za a bawa ko za a iya ba wanda ba musulmi ba? Galibin malamai sun tafi akan cewa ba a bayarwa sai wa musulmi, amma wasu malamai suna ganin cewa za a iya ba wa zimmi, ma'ana kafirin amana da ke ƙarƙashin gwamnatin musulunci za a iya ba shi. Amma mafi yawan malamai abin da sun tafi akan cewa wannan abun musulmi ake bawa, saboda ana shar'anta irin waɗannan abubuwa ne ma saboda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke cikin talauci su ma su samu ɗan walwala. To idan ya zama na cewa kuma an ɗauki abin kuma an je an kai wasu waɗanda ba musulmai ba, sai ya zama an bar musulman kuma cikin yunwa an kai waɗanda ba musulmai ba. Wannan abin da Ci da miskinai 10 ko tufatar da su, ba a ba da kima. Dan wani sai ya ce to ai tunda an ce ai sutura wa miskinai guda 10 ne ko? Kowane miskini ai yadi 5 na shadda ne ya ishe shi. Sai ya ce to yadi 5 na shadda nawa ne? Naira 3,000. 3,000 sau 10 nawa kenan? 30,000. Sai ya cire 30,000 kawai saboda wadata, sai baya sai ya ce a ba su 3,000. In kai haka bai ba, sai ka sake wata kafara. Domin ba haka Allah maɗaukaki ce ba. Ubangiji ta'ala ya san da kimar amma bai faɗe ta ba. Ya ce ku ci da miskinai guda 10 ko ku tufatar da su ko ku yanta baiwa. Inda akwai kima da duk wannan abun magana ba ta taso ba. Daga cewa ku ci da miskinai 10 sai a ce ko kuma ku ba da wani abu mai wanda ya kai wannan abu kima, shikenan an huta. Amma tun da kaga an yi ta faɗan su aka ce ko kai musu sutura ko ka yanta baiwa, to akwai manufa kenan da shari'a take yi. Ina ba ta an gane. Ibada ce mai zaman kanta yin haka. Da haka ba a, wato ba a ɗaukar kimar kuɗi a ce za a bayar. Kamar zakar fidda kai ne, zakatul fitr. Ka ce kawai tun da dai an ce a ba da sa'i ɗaya ne wa kowane mutum, sai ka ƙirga mutanen gidanka, ka ce ai kaza ne, kaza ne, kaza, sai ka yawan su kawai, sai ka fitar da kuɗi, ka ce zai da buhun shinkafa biyu ne zai musu, sai ka cire kuɗi, shi kenan sai ka bayar. To bai yi ba, don ba a ce ka ba da kima ba. Amma cikin mafi ingancin zance bai yi ba. An gane ko? Da Allah madaukake ce au tahriru raqaba, ko yanta baiwa. Wace irin baiwa? Kowace irin baiwa ka yanta ta yi, ko akwai sifa? Kafara da Allah madaukake umarni ba wannan ita ce kaɗai kafara ba. Akwai kafaratu zihar. Mutumin da ya yi zihari wa matarsa, ya ce ita kamar mahaifiyarsa take, shi ne ake ce masa zihari. Shi ma Allah maɗaukaki ya ɗora masa kafara. Sannan haka nan wanda ya kashe wani bisa kuskure, shi ma Allah maɗaukaki ya ɗora masa kafara. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Wanda ya kashe wani bisa kuskure, Allah madaukake ce to fa tahriru raqabatin mu'mina, ya yanta baiwa, amma da sharadin baiwa ta zama mumina, ta zama mumina cikin musulmai kafin a yanta ta. To nan kuma sai Allah madaukake ce au kiswatuhum au tahriru raqaba, ko yanta baiwa kawai ya shiru ba tare da ya ce mumina ba. Shi ne sa malamai suka ce to nan ma muminar ake nufi ko ba mumina ake nufi, ko kawai dai ana nufin kowace irin baiwa ce. Ingantacciyar magana sai mumina, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa a waccan ayar. Domin akwai ƙa'ida wajen malaman usul fiqh da suke cewa hamlul mutlaqi ala al-muqayyad. Idan ya zama na cewa ayoyi guda biyu sun zo ko nassosi guda biyu sun zo, ɗaya sai aka yi masa dabaibayi, ɗaya kuma sai ba a yi masa dabaibayi ba, to akan ɗauki hukuncin mai dabaibayin a ɗora wanda ba shi da dabaibayin ba. Ita waccan baiwa kawai aka ce, wannan baiwa kawai aka ce aka yi shiru, waccan kuma aka ce baiwa amma sai aka yi dabaibayi aka ce baiwar wace iri? Mumina. To yadda aka faɗi mumina a can haka za mu ɗauki muminan mu kawo ta nan ba mu ɗora. Ina fata an gane. Da haka wannan shine mafi ingancin maganganun malamai. Da Allah madaukake ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, wanda bai samu ba kwata kwata ba shi da abin da zai ci ne, ko a'a yana da abin da zai ci yau kuma kafara ta hau kansa, amma iya abin da zai ci a gidansa ne kadai. In ya ɗauka ya ba da kafara to babu a gidansa, ba abin da za a ci a gidansa. Wannan za a iya ce masa ya samu ko za a ce bai samu ba? Domin Allah madaukake ce wanda bai samu ba, shi ko wannan ganin abinci a gabansa kenan ya samu. Galibin malamai abin da suka tafi a kai shine ya zama da cewa ya samu bayan abincinsa na wuninsa da darensa. Wunin yau yana da abincin gidansa kaf, to sauran abin da ya saura in ya isa yin kafararsa to sai kafara a ciki. Ina fata an gane.
Idan ko ya zama na cewa abincin iya na yau ne yake da shi kawai, to wannan bai samu ba, kuma shari'a ba ta dora masa cewa ya jira sai ya samu ba. Dan haka kawai in yana so, fa siyamu thalathati ayyam, kawai sai kama azumin sa. Ina ba ta gane, saboda bai riga ya samu ba. To bai samu ba, bai yi azumi ba, ana nan kawai har sai ya samu. Tunda bai yi azumi ba har ya samu, to yanzu kafara ta dawo tunda ya samu yanzu. Da ya riga ya azumi shikenan a lokacin bayan shi. To amma da bai samu ba, da bai yi azumin ba, daga baya har ya samu, to shikenan yanzu kafara ta dawo, sai ya yi ta, ba zai yi azumi ba, sai ya yi kafara da ci da miskinai ko tubatar da su ko yan baiwa, tunda yanzu ya samu iko kafin ya sauƙi. Ina ba ta an gane. Shine faɗin Allah maɗaukaki, fa man lam yajid, wanda bai samu iko ba, fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumci kwanaki guda uku. Waɗannan kwanaki guda uku da zai yi su a jere ne kamar kafarar mutumin da ya yi kisan kai, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, ko kafaratu zihar, wanda ya ce matarsa kamar mahaifiyarsa take haramta ta wa kansa, shi ma sai ya yi azumi wata 2 a jere, ko a'a zai iya yin ɗaya yau, ya bari sai wani satin ya yi ɗaya, ya bari sai wani satin ya yi ɗaya. Sabanin malamai ne shi ma wannan. Al'aula ne shine a haɗa su a yi su a tare saboda a fita daga cikin saɓani. Domin kamar yadda na faɗa da zahari ne, al-khuruj min al-khilaf mustahab, mustahabi ne. Duk abin da aka ce ma malamai sun yi saɓani, to ka ɗauki wanda zaka fita daga cikin saɓani. Ina fata an gane. Ka ɗauki wanda zaka fita daga cikin saɓani shine abin da ya fi maka. Da haka ka yi su a jere kenan, kamar yadda aka samu ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, shi yana karanta fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'ati. Haka yake karantawa a wata qira'a sa, qira'a shi shadda, ba ta cikin alqira'at waɗanda ake karanta alqur'ani da su a nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin qira'at akan kasa su kashi biyu: akwai alqira'at mutawatira waɗanda aka same su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatattu, wanda yuta'abbadu bi tilawati biha, akan bauta wa Allah madaukake da karatun alqur'ani da su, su guda 10 kira'o'in da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu kira'o'i da aka samu daga sahabbai, su kuma ba su zo ta hanya mutawatira ba, su wannan ana musu mu'amalar kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan aka bi isnadin aka samu isnadin ya inganta, sai a ɗauke shi a matsayin tafsiri ne. An gane ko? Ba a matsayin ayar alqur'ani ce da za a karanta ta haka a bauta wa Allah maɗaukaki da ita ba. An gane ko? To ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud yana karanta fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'ati. Da haka sai zama ɗaukar sa a matsayin cewa a yi azumin a jere guda uku shine abin da yake. Mutum ne ya ɗauki azumin kafara, ya kasa yin wayancan guda uku, sai ya ɗauki azumi. Yana cikin azumin kafara nan kawai sai ya manta, sai ya ci abinci. Shi ma yana daga cikin abin da malamai suke tattaunawa a kai. Wasu suna cewa azumin nan sai ya sake shi, amma ingantacciyar magana ba zai sake ba. Domin in har kana cikin azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da hukunci, duk wanda yake azumi, manzon Allah bai ware ba, azumin nan na farilla ne ko na nafila, na Ramadan ne ko na kafara. Man nasiya fa akala aw shariba huwa sa'im. Duk wanda ya manta ya ci abinci ko sha abin sha alhali yana azumi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Iyaka Allah maɗaukaki ya ciyar da shi ne, ya shayar da shi, ya samu bonus ne. An ɗauki azumin watan Ramadan, ka ɗauki azumi, amma sai ka manta har ka je kai girkin ka. Mai yawa kai kaɗai ne a gidanka, dama kana kike ke zaune a kan gida, an gida da iyalai, dole wani zai tuna maka, ko kana jira sai iyali ta dafa maka ta kawo. Amma Mr. Bachelor ne, kaga haka zai iya yiwuwa, shi kadai ya shiga kicin yayi kayansa, ba wanda ya zo. Dama ƙofar gida a rufe take, baya buɗewa sai wajen 12 rana, ba mai zuwa. To an san ba kowa, ko almajiri ba zai zo ba. Sai da ya ci abinci ya koshi kawai sai ya tuna ashe ba Ramadan ne, ashe ba ya riga ya ɗauki azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu bonus.
Manzon Allah bai ware azumin nafila ko azumin farilla. Wasu malamai suna cewa azumin sai azumin nafila, amma babu dalilin da ya ware ya ce azumin farilla ko na nafila. To haka shi ma mai kafara, domin azumin kafara duk girmansa bai kai azumin Ramadana ba. An gane ko? Da haka idan mutum ya manta ya ci abinci bisa mantuwa, to ya ci gaba da azumin sa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Allah maɗaukaki ya ciyar da shi ne ya kuma shayar da shi. Mutum ne ya rantse akan cewa ba zai aikata wani abu ba, ya ce wallahi tallahi ba zai sake shiga gidan wani ba. Kuma rantsuwa ba allahu fil ayman ba, ba ya sashe rantsuwa ba, rantsuwa ce yi da nufin cewa ba zai shiga ba. Kawai sai ya manta ranar, kawai sai da ya shiga cikin gidan, sai kawai ya tuna ce ba ya rantse ba zai shiga gidan wani ba. Wannan ba wata matsala a ciki, domin mantawa yi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Shi ma dai wasu malamai suna ganin cewa sai yayi kafara, amma wannan ka'ida ce. Duk abin da ka manta ka yi shi a cikin mantuwa, to Allah maɗaukaki ba ya kama ka da laifi a kansa. Shine faɗin Allah maɗaukaki, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka ce haka, lokacin da aka yi wannan addu'a aka ce ya Allah kada ka kama mu da kuskuren mu ko mantuwar mu, Allah subhanahu wataala ce kad fa'altu, na aikata haka. A riwayar Muslim Allah maɗaukaki ya ce na'am, eh haka ne, ba zan kama ku ba. Ina ba ta an gane. Rantsuwan nan da muke ta magana, wani zai iya rantsewa akan ba zai yi abu ba, amma kuma wannan abun ya fi alkhairi gare shi akan yayi, ya fi alkhairi akan ya bari. Dan uwanka ne ya bata maka rai, kai kake ɗaukar nauyinsa ko kana wani taimakonsa, sai ka rantse ka ce ba za ka sake taimakonsa saboda ya bata maka rai. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka da shi, duk lokacin da ka rantse akan ba za ka yi wani aikin alkhairi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce to ka je ka aikata wannan aikin alkhairin da ka rantse ba za ka yi ba, kuma sai kai kafara. Shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin abin da ya faru sai na Abubakar radiyallahu ta'ala, lokacin da aka yi sharri aka yi kazafi wa Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafukai suka yi mata sharri. To an samu daga cikin musulmai waɗanda ba munafukan ba, ka san magana in ta yi yawa wani sai kaga cewa a hankali a hankali an tusa masa ya yarda ya ɗauka, ko da abin ba gaskiya ba ne. To maganar da yake munafukai suna nan suna ta yaɗa ta, har wasu daga cikin masu imani ma sai suka fara tunanin me yiwa ko da gaske ne kan ta aikata. To daga cikin waɗanda aka same su da irin wannan tuhumar wa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin mai yiwa to ko ta aikata ɗin nan, ta aikata din ne, akwai Mistah ibn Uthatha, wanda shi kuma dan uwa ne wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Sayyidina Abubakar kun san buloniya ne shi.
Na'am.
Shi yake ɗaukar ɗawainiyarsa gaba ɗaya. To wannan abin da Mistah yayi ya ɓata Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala, dole ne a ce yarka ana tuhumanta da wani laifi, kawai sai ka samu wani wanda kai dan uwanka ne kana ɗaukar nauyin sa, sai ka samu hannunsa dubu dubu a ciki, dole ne kai fushi da shi. Amma bai nuna fushinsa ba, bai nuna ɓacin ransa ba, sai da Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyi guda 10 ko ayoyi 16 ya kuɓutar da Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin sai na Abubakar kuma sai ya ce to lalle yanzu kan Allah maɗaukaki ya kuɓutar da Aisha. Dan haka Mistah kuwa tun da aka same shi da hannu a cikin wannan maganar, wallahi ba zan sake ci da shi ba. Sai Allah madaukake saukar da aya kutum akan wannan cikin suratul Nur: wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala.
Wannan aya, Ubangiji ta'ala ya ce kada mawadata waɗanda Allah maɗaukake ba su abin hannu, ya ba su wadata, su rantse ba za su ciyar da makusantansu ba, ko ba za su ciyar da miskinai ba. Allah maɗaukake ce a'a, wal ya'fu wal yasfu, su yi rangwame kuma su yafi. Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ya ce shin ku ba ku so Allah ya yafe muku ne, muku gafara? Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala yana jin wannan ayar sai ce lalle muna so Allah madaukake ya yafe mana, dan haka na yafe masa kuma zan ci gaba ɗaukar ɗawainiyarsa. To irin wannan idan mutum ya aikata shi, ya wato wani dan uwansa yana masa wani aikin alkhairi sai ya bata masa rai sai ya bari. To abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, duk wanda ya rantse akan ba zai wani aikin alkhairi ba, sai ya ga cewa yin wannan aikin alkhairin ya fi masa alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya je ya aikata wannan aikin alkhairi, sannan kuma fa kaffir an yaminihi, sai ya kafara rantsuwarsa. Amma idan ka rantse akan abin da ba shi da alaka da wato alkhairi ko rashin alkhairi, to abin da ake so a shari'a shine ka doge akan wannan rantsuwar da kai, ka girmama rantsuwar, kada ka aikata. Ba wani da ko wani abu ne ya same ka bai ba, haka kawai sai ka ce wallahi ba zan sake bi ta wannan titin ba. Kaga in ka bi ta wannan titin ne, ba wani rana da za a ce in ka bi ta nan za ka samu, in ka bi ta can ba za ka samu ba. Ba wani zumunci ba ne a ce in ka bi ta nan akwai gidan dan uwanka ne kan hanyar, in ka bi ka zo kai masa ziyara. Ba shi da alaka da samun lada ko rashin lada. To abin da shari'a ta fi so shine in dai ka rantse akan wannan abu, to ka ja ka tsaya akan haka. Yana daga cikin wato abin da wasu malamai suka fassara faɗin Allah maɗaukaki, wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsaran ku, in dai kun rantse to ku ja ku tsaya. Amma idan mutum ya rantse akan sabon Allah, mutum ne ya rantse wani ɗan uwansa na jini ya bata masa rai, sai ya rantse da Allah ba zai sake ziyartarsa ba, ya yanke masa zumunci. Yanke zumunta halal ne ko haramun ne? Haramun ne. Ko Allah ya sauka ya rantse sai ya sha giya. Wani dai sabon Allah ya rantse ya ce sai ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rantse akan sabawa Allah maɗaukaki to kada ya sabawa Allah. Man halafa an ya'si Allah fala ya'si. Duk wanda ya rantse zai saba wa Allah to kada ya saba wa Allah din, ya bari. To amma idan ya rantse zai saba wa Allah, aka ce ya bari, kada ya saba wa Allah din. To barin da zai ɗin nan zai yi kafara ko ba zai yi kafara ba? Wasu malamai suka ce ai barinsa shine kafararsa. Wasu suka ce a'a, ai tunda ya ce zai yi kuma ba zai yi ba, to fa dole kafara tana nan tana wuyansa kuma sai ya aikata. Gobe ma ya kara. Na farko dai rantsuwar da ya yi ɗin nan akan ba zai yi ba, in yayin saba wa Allah ne, yin abin dama saba wa Allah ne. Sannan kuma a halin ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantse zai saba wa Allah, kada ya saba wa Allah din. Idan ya je ya aikata, bayan ga yayi laifin ya ƙara saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta gane. Saboda haka suka ce to amma zai yi kafara, zai yi kafara rantsuwa ne. Gobe ma ya sake. Galibin malamai ko abin da suka akai kenan, idan mutum ya rantse zai saba wa Allah maɗaukaki, to haramun ne ya saba wa Allah ne. Ba zai saba wa Allah ba, amma kuma zai yi kafarar wannan rantsuwan ne. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da na ciro waɗanda suke da alaƙa da wannan aya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Na'am.
إنما
Na ƙarshe da Allah maɗaukaki wa giya, domin giya yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ana shanta a jahiliya. Ya samu Larabawa suna shan giya, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya same su suna sha da farko bai hana su ba, bal ma Allah maɗaukaki har ya goranta musu abu, wato lamarin giya, abin da ke nuna kenan da ba a haramta ba da farko. Domin duk abin da aka yi maka gori da shi akan cewa ai Allah maɗaukaki fa ku tuna Allah shine ya muku kaza, ya muku kaza, ya muku kaza, to ba za a yi muku gori da abin da aka haramta muku ba. Ubangiji ta'ala ce min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ubangiji ta'ala ce min thamaratin nakhili, daga ƴaƴan dabino, wal a'nabi da inabi, tattakhiduna minhu sakaran, a nan kuke samun abin maye, wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyau. Kaga Allah maɗaukaki sai gora musu suna samun, ya goranta musu suna samun abun maye daga cikin inabi da kuma dabino. Inda abun maye a lokacin haramun ne, da ba za a goranta musu da abin da aka haramta musu ba. Wannan yake nuna a farko kenan ba a haramta ba. To amma giya da yake matsala ce, aba ce mai fitar mutum daga cikin hankalinsa gaba ɗaya. Abinda baya tsammanin zai aikata zai aikata, abinda ba a masa tsammanin zai aikata ma zai aikata idan yana shan giya. Da haka wannan yasa tun a lokacin jahiliyyar ma akwai waɗanda suke kyamatan giya, ba sa shan ta. Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, akwai da yawa daga cikin sahabbai wanda lamarin giya ya dame su kafin Allah maɗaukaki ya haramta ta. Har suka zo suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sangane da giya da caca. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah madaukake ce suna tambayan ka dangane da giya da caca. Qul, ka ce da su, fihima ithmun kabir, a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, giya da caca, akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nas, amma akwai abun amfani wa mutane. Masu siya su sayar za su samu amfani, masu sha su ma suna samun wani amfani, duk da cewa zunubin ya fi amfanin, amma suna samun amfani, saboda duk damuwarsa da ta dame shi, idan ya zo sha giya sai ya manta da damuwar. Duk talaucin da yake cikin, ya sha giya zai ji kamar duk duniyar nan ba wanda ya kai shi kuɗi. Haka ne. Haka wani bawan Allah da yake shaye-shaye da ya tuba ya ce mu, ya ce ai malam, shaye-shayen nan wato mutum yana yi sai dai gyaran Allah kawai. Ya ce wallahi da in ya sha kawai sai ya ji shi, kuma ya ce ba mafarki yake ba, amma sai ya gan shi kawai ya tafi London, ya je Amerika, ya je ina ne, wallahi ya ce. Kuma ya ce wai ba wai mafarki yake ba, haka yana zaune sai ya gan shi kawai da ɗan akwatinsa da ɗan kayansa, ya yi ado, ya shiga jirgi, an sauke shi a London, daga can ya wuce ina ne, ya yi ina ne, ya yi ina ne. Ba ga magana talauci ba da taso ko? To shine Allah maɗaukaki ya ce suna tambayan kan dangane da giya da caca, zunubi ne mai girma, wa manafi'u lin-nasi, amma akwai wani abun amfani wa mutane, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, zunubin su ya fi amfanin su girma. Wannan aya ta nuna illa a cikin giya, amma bata haramta ba. Da haka wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mutum da an ce zunubin ya fi amfanin, mu mun hakura da amfani, mun daina sha. Amma wasu suka ce mutum da Allah bai hana mu, za mu sha kayan mu. Ubangiji ta'ala ana nan ya sake saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Ya ku masu imani, la taqrabu salata, kada ku kusaci sallah, wa antum sukara, alhali lokacin kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa. Domin mutumin da ya sha giya bai san me yake faɗa ba. Duk abin da ya zo bakinsa faɗa ne. Ya yi daidai, bai yi daidai ba, duk idan ya zo zai faɗa abinsa. Da haka Allah maɗaukaki sai haramta shan giya idan Za a yi sallah. Idan lokacin sallah ya yi, kada a sha giya. Idan mutum ya sha giya, ba zai yi sallah ba sai ta bar jikinsa kafin yi sallah. Da haka sai suka daina shan giya a lokacin sallah. In ko mutum ya sha, to ba zai yi sallah ba sai lokacin da ya koma cikin hayyacinsa kafin yi sallah. Har yanzu ne kenan akwai wanda ba su daina sha ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan kuma saboda wato wasu abubuwa da suka yi ta faruwa a cikin sahabban. An yi wato kissosi masu yawa. Duk dai kissosin in ka tattara su, suna nuna cewa ana yin kwaɓa ne a cikin sallah. Mutum saboda ya zo bai san me yake faɗa ba, sai ya karanta ayar Alƙur'ani ba daidai ba. An rawaito kissosi da yawa, ba guda ɗaya ba, wanda wasu daga cikin suka karanta "Qul ya ayyuhal kafiruna" suna cire la'in. In ya ce "Qul ya ayyuhal kafiruna", maimakon ya ce "La a'budu ma ta'budun", sai ya ce "A'budu ma ta'buduna". Ya ce ina bautawa wanda kuke bautawa, wa antum abiduna ma a'budu. Haka irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, shi yasa sai Allah maɗaukaki ya hana a kusaci giya lokacin sallah, ko kuwa a kusaci sallah bayan an sha giya. Duk waɗannan ayoyi da aka saukar, har yanzu dai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, domin yana daga cikin wanda ya matsa akan maganar giyan nan, kullum yana cewa "Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya." Yana cewa ya Allah, kai mana bayani akan giyan nan ne, wato bayani gamsasshe cikakke. Katsam sai Allah madaukakin saukar da waɗannan ayoyi. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, iyaka giya, wal maisir da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kibiyoyi da ake yin bokanci da su, rijisun, gaba ɗayansu kazanta ne, min amali shaitan, suna daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, ku nisance shi, shine shi kazantar. Domin dukkan su Allah maɗaukaki ya hada sai ce kazanta, da haka sai ce fajtanibuhu. To tunda kazanta ne, ku nisanci kazantar, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu rabo. Inna ma yuridu shaytan, iyaka abin da shaytan yake so, an yuqi'a bainakum al'adawa, ya sanya muku kiyayya a tsakani, wal baghdha, da gaba, fil khamri wal maisiri, a cikin shan giya, wal maisiri da kuma caca, wa yasuddakum an dhikrillah, ya tsare ku, ya hana ku ambatan Allah tabaraka ta'ala, wa anis sala, kuma ya kange ku daga sallah. Fa hal antum muntahun? Allah madaukake ce, shin kun hannu daga wannan giyan da aka hana ku? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jin wannan ayar sai ka ce fantahaina, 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 mun daina, mun daina, mun daina. Domin da ba a ce su daina ba ne dama. Yanzu ana cewa sun daina, shikenan. Kawai duk inda ka shiga layi a cikin garin Madina, layi layi kawai, duk wani lungu da ka shiga sai dai ga kawai giya tana malala tana tafiya, kowa yana tuntura tukunyarsa ta giya tana yawo, saboda zunzurutun bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an gama girka giya, da tukunyar giya ta gama tafasa, saura sha za a yi kawai. Sai ya ji ana wata magana haka da ƙarfi, ya ce wa yaronsa, jiyo mana me ake faɗa. Da ya saurara sai ya ce ai shela ake yi, aka ce Allah ya haramta giya. Sai ya ce to zubarta. Kaga wani ne ya ce to ai dai bari ne ya karasa iya wannan, daga ita in so sai a tsaya. Ya ce daga wannan dai kam. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke masa biyayya. Duk abin da aka ce an a daina shi, magana ta kare. Sai dai ba a ce a daina ba. A yaƙin Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai bayan suna cikin tafiya a yaki ne, yunwa ta dame su, aka yanka jakuna aka sa a tukunya, sai da suka gama bararraka sun nuna. Kamar kai ne da kana jin yunwa a tafasa maka kaji lafiyayyu, sai sun gama nuna sai a ce to haramun. Ai ko ba yunwa akwai matsala, balle da yunwa. Sai da naman jaki ya gama dafuwa, gashi kuma a wajen yaƙi ake, ga matsala. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi shela, Allah maɗaukaki ya haramta muku cin naman jakin gida.
Nan da na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aka dinga zubar da kabaki, aka dinga tunkuɗe tukunya tana faɗuwa. Kowa sai ya tura tukunyarsa kawai ta zube a ƙasa saboda zunzurutun biyayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa jira sai dai in hani bai zo ba. Da zarar hani ya zo shikenan magana ta kare. Da haka suka ce daga wannan suka ce shikenan sun hannu. Daga lokacin kuma Allah maɗaukaki haramta giya. Duk wanda yake shan giya yana cikin bala'i, yana cikin musiba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah maɗaukaki ya tsine wa giya, ya tsine wa mai shan giya, ya tsine wa mai sai da giya, ya tsine wa mai dakon giya, ya tsine wanda aka yi masa dakon giya, ya tsine wa mai sarrafa ta, mai tatsa giya, mai yin giya. Duk wayannan manzo Allah ya tsine musu. Manzo Allah ce Allah maɗaukaki ya tsine musu albarka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce duk wanda ya mutu yana shan giya, Allah maɗaukaki ya wajabta wa kansa sai ya shayar da shi tsinatul khabal. Sahabbai suka ce wa ma tsinatul khabal ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce araqu ahli nar. Tsinatul khabal shine gumin yan wutar jahannama. Gumi, yanzu gumin mutanen duniya ma sun yi gumi, a ce ka sha gumi a yanki ya samu, ballantana gumin yan wuta a ce za a dura maka a cikin ka. Allah shi kiyaye mu, Allah ka raba mu da giya. Dukkan kayan maye Allah maɗaukaki ka raba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fadawa ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
All across ocean and land,